Da limamai masu ɗimbin yawa da suka taru a wannan matattara na alkhairi, matattara na ceton addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya faɗa hannun jahilai, ya faɗa cikin taɓo. Shakka ba ya kamata mu wanke addinin Musulunci. An shafa ma addinin Musulunci dauɗa, balle sunna Annabi Muhammad. An shafa ma sunna Annabi kashin kaza. Shakka babu, ya kamata lokaci yayi mu wanke sunna Annabi Muhammad. Na miƙa dubun dubatan godiya na zuwa ga malamin da ya fara, Malam Ibrahim Abdulhamid, da Malam Muzammil Abubakar. Allah saka da khair. Ina gida ina sauraron speaker kunne yana kai ko ina. Da Malam Harun Jibril, da mai girma Malam Iklil Sa'id Sise, da sauran maluma na Majma da ke taro wannan, kun tabbatar muna da cewa ko ba mu yau mun bar baya. Ko da mun yi shirun yau, muna da 'yan baya, muna da youth. Allah taimake ku. Ai wannan wa'azi da kuke yi lecture ne, wallahi lecture kuke yi. Na jima ban ji irin wa'azi irin wannan wa'azi na Majma'a Shabab Tijaniya da kuka yi ba. Abin da nake son nasiha na zuwa ga matasa musulmai, mu zauna lafiya. Watanni 2 da ya shige ina gida na saurari wani matashi yana wa'azi. Cikin wa'azinsa yana kira matukan wai a shirye ke yi wa'azi, matukan an wulgo dutse kukun tsare mai. Samaruna unguwan ga me ya mai da ku jakkai? Annabi Muhammad ya je wurin yaƙi, an jefe shi, an karya haƙorinsa, an yi mai jina-jina. Bai ce wani ya zo ya tsare mai dutse ba. Sai ku unguwan nan, ƙanninmu, ɗiyanmu, wallahi ku waye. Wannan malami an kai wasa kai bi shi kan mutu cikin bisa, ka tashi gobe kiyama cikin ƙawurai. Sai sa don Allah don Annabi ku gane. Wani malami ya ce wai kai ka zama bodyguard shi. Aikin Allah kake yi, in ka mutu cikin aikin Allah sai aka yi ne. Shi yasa don Allah don Annabi, sama wannan unguwan nan, wanga magana unguwan ga aka yi wannan magana. Wai an wugo dutse ku ku tsare mai, shi ne mutum, ku kuma jakkai. Sai sa ya raina hankalin ku wallahi. Ya kamata ku yi tunani cikin wanga magana. Ku yi tunani, ku sa wannan magana bainar kausai, between the brackets. Wanga magana da ya jefa muku wanga, an ku masu hankali ne, ku sa shi within the bracket, ku binciki wannan magana. An dai kun tsaya an wulgo dutse ku ta tsantsare mai. Shi a shirye yake waye dawa in ji shi. Shi yasa bayan Allah mu waye, shakka babu zan yi magana don ba abin da za a ce maluman nan sun gama komai wa ba. Shi magana ɗaya da shi ma wannan unguwa an kai wani malami cikin wa'azinsa, shi daga yau yana sanar da dukkan musulmi da shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, in yana da guru, in yana da laya, in yana da kambu, ya je ya yadda shi cikin falale. Wanda ni shirka ne. Me ya kamata ka yi zato ga laya jikin musulmi? Ayin Qur'ani. In ka ga musulmi ya sa laya, yi zaton ayin Qur'ani. Annabi Muhammad ya zo garin Madina, Ya tadda Madinawa mutanen kirki, suna da rukuyatinsu na jahiliya, suna da tsarinsu, tiwalat na jahiliya tun musulunci bai zo ba. Suka ce, ya Rasulullahi, hada rukuyatina wa tiwalatina min aba'ina wa ajdadina, rukiyanmu ne da tiwalatinmu, amma na kakanninmu da suka bar mana. Sun ka zo da shi, Annabi Muhammad ya bar an ka karanta mashi ce, hada la ba'sa bi, hada la ba'sa bi, itruku hada. Wannan takardar da ke iyayenku da kakanni suka bar muku yana da kyau, tsari ne, in ka karanta shi Allah zai tsare ka. Wannan ba laifi, wannan ba laifi, wannan abu ne. Ka duba Fathul Majid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, shafi na 52 daidai, ka ga wannan. Annabi Muhammad ya zo ya tadda Madinawa da addu'o'i da ruqyat da tiwalat, ya tabbatar da wasu, ya zane wasu. Balle mu namu Qur'ani zalla. She ka ce ma musulmi ya ɗauki layinsa ya jefa balade, da ya zama ya jahili ya je jefa. Na hukuncin wanda ya jefa ayan Qur'ani cikin dauda? Kafiri. Kullu man alqa bi ayatin min al-Qur'ani ila al-qadra fa huwa kafir. Bayan Allah yasa ya kamata a dinga wa'azi da wayewa, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Ka gani, da kaga laya jikin musulmi, ka tabbatar Ayatul Kursi ne, ka huta. Shakka babu, akwai layu da yake gasu ne na wasu dabbobi, tsuntsaye masu tumbe. Jahiliya suna istimalatin su da shi, tumbin nan da ke jikin tsuntsun. Allah ya jefa wani sinadarai a cikin gashinsa, an samu gashin ana iya a istimali shi a yi wannan tumbe. Wannan shari'a bai yarda da shi ba ga wanda yake bai san Allah ba. Gashi ƙirjin zaki, jan jahiliya suna istimalat da shi, su yi laya, su yi guru, su yi kambu. Shi shari'a ya zo kore farkon musulunci. Tumbe da ke tare da zaki, duk dabban daji, komin girmansa, ko giwa, in ya ji shinshino na zaki shi ya firgice. Ɓauna in ya ji ƙamshin zaki yana gudu, sabili da tumbe da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa jikinsa. Ire-iren haka, irin ƙasashe masu tsananin sanyi inda snow ke sauka, she kaga gasunsu ana ɗauka ana muna riga da shi, suwaita. Kaga irin rigar Turawa na wurin wuya, she kaga an ɗigo wani gashi. Gasu kuma na dabbobi an da aka yanke, ba laifi ba ne mutum ya istimali shi. Suna sawa sabili da waɗannan dabbobi da ke cikin snow nan, Allah ya sa tumbe na sanyi. Don me? Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya halicce su, ya sa halittar su cikin yanayin sanyi Allah ya halicce su. Shi yasa gasun su na tsare musu sanyi, ko da ainihin za a yi bala'in bala'in sanyi ne digiri kaza, su za su ɗauke shi. Shi bature gano in ya yanke wannan gasu, in ya yi riga da shi, shi ya zama tsari ga ɗan adam. In ka sa a ina ka ga kana tafiya cikin snow. Shirka ne. Ashe sinadarai da Allah Tabaraka wa Ta'ala sa cikin gasun nan suke tawassuli da shi su sa, in sun sa kuwa shi daidai da yanayi. Amma ya fito waje minti 30 ya kangare, ya kangare, bi ma'ana block zai kare shi. Da ya sa wannan riga shi fito lafiya. Waɗannan irin riguna wasu na zuwa nan, Da su kamar wani buzuzu, ka ga riga kamar buzuzu. Ka gani ko? To bayan Allah, irin wanda in musulmi shi ya yi amfani da shi, shi Allah ya yi amfani da shi ne kan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halice ku da dukkan abin da kuke gani duk baki ɗaya. To shi yasa bayan Allah, batun kawutarwa, kawutarwa, kawutarwa da muke yi, mu yi hankali, mu yi hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ma waɗannan samara da alkhairi. Qur'ani ya muna zance: wa man azlam mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Man azlam bi ma'ana la ahada azlam. Kaji Qur'ani ya ba da wannan siga istihbaniya. An kana zaton armed robber shine babban azzalimi, kana jin barawo shine babban azzalimi, kana jin mai fashi shi, to Allah tabaraka ta ce ba wani mafi zalunci daga wanda ya hana gidajen Allah a zauna a dinga ambaton Allah cikinsa. Shi Tijarawa ke yi an ka kawo ta da su. To shi yasa bayan Allah, musamman ƙanninmu matasa, ku yi haƙuri, ku zauna lafiya unguwannin. A ce maka wani da mushriki ne, ba ka ga tasbahan nan ba, shirku kenan. Masallaci kaza in ka shiga kai ai gwamma ma ka shiga Roma. Wallahi waɗannan suna kawo muna fitina, suna kawo muna bambanci cikin wannan addini na musulunci. Bayan Allah, ya kamata mu gane, musamman diyanmu mata, yaran mata, ku yi hankali, ku yi hatara da su, ku yi hatara da irin waɗannan maluma na akhir zaman da suka fito suna shafa ma sunnan annabi kashin kaza, suna tafiya da sunan sunna, amma suna ɓata sunnan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Unguwanninmu shekara 30 da ya wuce, unguwan nan, in aka yi zauna unguwan nan shekara ɗaya biyu, sai ka ga ya musulunta. In shi bai musulunta ba, sai ka ga ɗiyan shi duk musulmai ne. Ba haka ba ne? Yanzu kuna ganin haka. Me yasa? Waɗanda mutanen da suka bayyana akhirin zaman, jahilai suka fito da sunan maluma. To shi sa samarunan da duk inda za su je, wallahi ku bi su. Duk inda kuka Majma'a Shabab Tijani sun zabura za su je wa'azi, ina wa kaina nasiha, ina wa samaruna nasiha, ku ne ɗan zamani. Wallahi duk wanda ya rake su cikin tafiye-tafiyensu zai tashi gobe kiyama yana cikin mujahidi. Duk wanda ya riƙe su nisa za su kusa, ku dafa musu baya. Su ne ba ce in an jefo dutse ka tsare musu ba. Mai hujja ya jefa dutse ma, in ba ka zama abin da zuku ba. An ga kana jefe-jefen dutse, jahilci ne, ba hujja. Irin hujjojin da samarin da ke aikawa ɗaya bayan ɗaya suna zance, wallahi ka ce lecture suke. Ƙarshe, ku dinga rikodin wa'azin Majma'a Shabab Tijaniya. Da cikin rikodin nan za ku dinga jin maganganun da kyau. In ka je ɗakin ka dare kana bugawa kai kaɗai, abubuwan da za ka tsinta da bayanan da za ka tsinta, kai kanka kanka ma za ka yi ma kanka sharhi kan wasu maganganu da suka yi. Muna roƙon Allah kiyaye mana su, Allah kare mana Majma'a Shabab Tijaniya. Sun zo sun ba Tijaniya suka kare, wallahi musulunci suke karewa, musulunci kansa suke karewa, don ana so a jefa musulunci cikin kwatami. Allah taimake su, Allah taimake su, Allah saka mana su da alkhairi, Allah ya ba su lafiya da yawancin rai, kuma Allah ya ba su wato himma fuskantar dukkan jahili da zai sa rigan maluma ya zo yana tura mutane cikin halaka. Allah ya taimake su, ya ba su nasara. Maluman da sun ka fito tarayya da mu, babban malamina kuma ubana Sheikh Idris da babana Sarkin Fadan Gwajawa, sun ƙarfafa wannan zama ƙwarai. Da sun zo na tadda suna zaune, wallahi Na samu ƙarfi, na tabbatar da tunda waɗannan dattawa na tare da majma, shakka babu suna da nasara. Allah ya taimake ku. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.